Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, wanda yake magana shine Abdul Sa'ad. Yau an tashi an ga kasuwa ta yi red, wanda wasu sun ji tsoro, wasu sun yi taking advantage na kasuwa. So congratulations ga waɗanda ba su da tsoro a harkar. Wanda kuma yake da tsoro, za mu ƙara ba shi shawara da ya je ƙara neman strategy akan sha'ani na wato cryptocurrency ko kuma ta sha'ani ta stock market gabaki ɗayanta. So ba tare da ɓata lokaci ba, mun sani cewa a tun kusan kwana 2 ko kwana 3 da ta wuce Bitcoin ya fara shan kashi da wannan dogon candle ɗin da ya zo nan wajajen, inda kuma ya fara appreciating da waɗannan candles ɗin har suka yi sama, inda kuma daga nan kuma jiya sai muka ƙara ganin wani shegen faɗuwa da ya ƙara yi. So now, me ya janyo waɗannan faɗuwa? Ga professionals, abinda ni ma na duba na gani, ko kuma in ce suke ƙara faɗa cewa shi da ana tunanin whales su ne suka janyo wato market ɗin, inda wasu suke cewa is a manipulation. Abin da ake nufi da manipulation shine an yi dragging ɗin wannan wato market ɗin down saboda masu tsoro su fitar da kuɗaɗensu su ji tsoro, inda wasu kuma su taking advantage na wajen su sai kasuwar ta ɗaga. So that's the act of whalers. Sukan yi irin waɗannan abubuwan domin su ga cewa sun yi manipulation ɗin kasuwa. We don't know who are these whalers. Da Hausa muna kiransu whalers, a Turanci kuma ana kiransu da whales. Kun gane? So yawanci Hausawa sukan kira wannan. Na haɗu da wani abokina ina cewa whales, whales, yana ce whalers, whalers. I don't understand. Lokacin da ya dinga faɗa sai nake, "Eh, okay, ashe whalers yake nufi." Sai na ce ashe whales yake nufi. Sai na ce, "Alright, na gane yanzu." So whales su ne in kuka zo za ku su ana yin wato ɗin abbreviation ɗin sunansa a haka. Kun gane? Za ku gan shi ya fito a haka da E da kuma S. Kun ga whales kenan ko? Whales. So waɗannan whales ɗin, we don't know, government ne, stock investors ne, ko kuma a'a, group of people ne waɗanda suke da mahaukatan kuɗaɗe. We don't know. We are just trading, but ba mu san su waye waɗannan ba. But amma za ku ko da yaushe ana updating ɗinsu akan cewa sun sai wani abu na different millions of dollars, billions of dollars, an sai cryptocurrency. So irin waɗannan mutanen suna manipulation ɗin kasuwa sosai da sosai, ko su selling ɗin kasuwa ko su buying ɗinta. A lokacin da wato wannan aka samu wannan crash ɗin na wannan saukar kasuwan nan, I think a which place ne, around this place, sai whales suka ɗaga kasuwan tare da suka siye ta, inda ta zo wajen nan da nake nuna muku a halin yanzu. So we don't know, saboda mutane na ta faɗin cewa whales ne su suke ƙara dragging ɗin kasuwan nan back. So if that is true, it is the first time to start buying Bitcoin, because of zai zo ya ɗaga ya koma inda ya baro, wato nan wajajen, wanda na san a wajen nan za a sha fama kafin Bitcoin ya yi breakout inda zai tafi wannan abu. So masana a harkar crypto, bari na mai da shi one week, a harkar wato cryptocurrency, suna nuna mana da cewa crypto lalle lalle zai yi breaking duk waɗannan wajajen a cikin wato wannan shekara, inda ake tunanin zai yi breaking up to 100K US dollar, 100K dollar, inda ake tunanin Bitcoin zai tafi wato wannan wajajen. In har zai tabbata zai je waɗannan wajajen, me ya kamata ka yi? Wani abu ya kamata ka ɗau mataki shine ka je ka sayi cryptocurrency, ka yi holding ɗin waɗannan abubuwan naka. So now, idan har ya tabbatar da haka ne wasu su suka yi dragging ɗin Bitcoin ɗin ne wannan muguwar faɗuwar nan, so it is the best time to start buying altcoins waɗanda suka yi showing declines, wato suka yi slightly down a irin altcoins ɗin nan, irin su manya-manyan coins ɗin nan. Zan nuna muku yanzu idan kafin mu ci gaba, idan na wuce wannan page ɗin, zan nuna muku waɗannan waɗanda suka yi showing irin the same yadda Bitcoin ya showing. So shine ku yi investing tare da su, insha Allah you will make money, insha Allah. So ba tare da bata lokaci ba, bari na introduce ɗinku zuwa ga wannan company ɗin, shine Bybit. Bybit ɗin nan sun buɗe shi, sabon company ne wanda yake is like kaman sun yi shi like kamar irin su Binance yayin da suka fara. Abin da yake wato bani jin daɗi dangane da wato wannan company ɗin, sun fito da features masu kyau A inda ka san Binance ɗin, suna da cross, sannan suna da wannan. Yawanci kamar cross ma suka fara amfani da shi, I think, a wato bangaren su na wannan. So amma kun ga yanayin isolated ɗinsu inda suka yi under cross ma, all available of the corresponding margin account will be deployed, wanda na riga na bayani sosai da sosai a cikin wato YouTube channel ɗina, inda na bayani akan isolated shi ma ɗin akan yanayin wannan. Shine na wato leverage ɗinka in short za ka yi. Gashi nan, ga wannan, ga sauransu, duk sun yi function ɗin sai da ka san Binance. So idan har kana so, suna ba da wato promo na wato 20 USDT. Zan ba ku wani referral link nawa wanda idan har ka sa, we will both get the 20 US dollars za su baku. Amma in ka sa ya ka fasa kuɗi, in baka sa kuɗi ba, za su baka wannan kuɗaɗen ba na 20 US dollars in ba. So you must put money, sannan za ka samu wato waɗannan kuɗaɗen. So kun gani yanayin kasuwan da take ta warwatsi, pop pop pop, ta fita ta yi sama, ta yi waye, ta yi waye. Gashi nan dai yanayin da kasuwa take ta hau ta sauka. So akwai abubuwan da na gani wanda ya birge ni, wanda a exchange ban yi shi, shine wannan market executions nan. Wannan market execution is very important. Wannan abin da yake mana bayani akan shi ne, a duk lokacin da kake cikin market, either spot or a tunda perpetual kawai closing ne, but most especially shine spot trading. Wato wannan shine spot trading. Idan ya zama da cewa kana cikin shi kuma kana da wannan market execution din, shine idan ya zama da cewa kasuwar ta baka, ta yi favor ɗinka, ta yi tafi zuwa sama, ba ka jira wani ya yi taking advantage ɗinka a wajen nan wajen, za ka iya ka sai da shi a current market price ɗin da yake ne. Shine market execution. Za ka zo ka ja nan wajajen kawai, in sell za ka yi, ka ja ka sa market execution, ka faɗa abin da kake so ka yi, kai selling ɗin shi, instantly za su da baka wato wannan kuɗin nan naka da kai selling kasuwa tare da shi. So ga abubuwan da za ku siya a cikin wato cryptocurrency market shine a suna nan da dama. A Bitcoin ba za mu sa shi daga ci ba, da for big big people waɗanda suke afford su iya siyan guda ɗaya ko biyu, waɗannan manya-manyan mutane ne. Ethereum ma yanzu ba kowa ke iya siyan shi ba. So now abinda zan baku shawara shine, if you can afford to buy BNB, kuɗin ka sai da shi ma na masu kuɗi ne, 367, gashi nan yanzu na gan shi 370. So kuma another thing shine ADA ɗin, Cardano ADA, gashi nan yana less than wato $3, 2.10. If idan ya koma wato less than $1, it is the best time da ka fara investing akan ADA. Sannan ga XRP Ripple, wanda kowa ya san me XRP ɗin nan. A wasu sukan ce su ba su da interest akan invest akan XRP, ko kuma mai ce yana saurin fluctuating ko yana saurin faɗuwa ko sauran. Wannan ba hujja ba ce. In za ku siya, ku siya kawai, ku trading kusa, ku yi taking advantage ɗin faɗuwa wannan kasuwa. Ga Doge nan, shi ma yana 0.21. Ga Uniswap $21. Ga sauransu nan, ga abubuwa dai da dama, duk ga su nan waɗanda they are less than amount ɗin da kuka san su for the first one week. Yanzu sun ba baku dama akan ku siye su a daraja mai kyau. Ga Cake nan, shi ma ya zama dai da manyan mutane. Ga Monero, wasu sun san shi, $235 yanzu yake currently, yana da ga volume ɗin shi $4 billion. Ga crypto.com, wanda wasu sun san crypto.com ɗin nan, shi ma is a good coin da yake ko da yaushe na a ba da riba ko faɗuwa. Yawanci za ku ga cewa yakan raising sannan ya falling, suna nan da dama. So insha Allah ga waɗanda suke ƙoƙarin su invest, za su iya su nema a cikin nan waya. Ga akwai waɗanda muka faɗa, akwai SXP ma, I think. Bari ne searching ɗin shi a nan waya zan mai muka price ɗin shi. Na sha yi muku magana kan SXP ɗin nan, kan cewa lalle ku rinka sayan wannan coin, is very good coin. Yana kun ga yana $2.21, is very yadda ya kai less than a dollar ma. To yanzu dai gashi ne yana $2.1, gashi nan yana kan under Ethereum network ne, wato MetaMask. Ina fata an fahimta. So ni ina da MetaMask a dama account tare da su waɗannan mutanen. Gashi nan, idan kuna so za ku siye shi, za ku iya ku siye shi. Kun ga all time high ɗin shi, ban nuna muku shi a wajen nan, wanda zai sa wasu za su iya siye shi. Kun ga $5.86 5 months ago, lokacin da ya kai wato wannan, tun lokacin da aka yi wannan faɗuwar na kasuwa bai ƙara zuwa wannan price da ya baro ba. So now 24 hours volume ɗin shi, bari mu gani, 52 weeks 90 day low 1.37, kun gani shine 30 days low 2.08, 7 days low 2.94, yadda ya kai 2.94, 7 day low. So now ga duk waɗannan investment ɗin, za ku iya ku sanya hannun jarin ku, kuna da sha'awar ku yi su domin ku Tafiyar da wato harka. Ina fata an fahimta. So insha Allah anan zamu dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Wato da happy trading and goodbye. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kare mu daga faɗuwa irin ta wannan market din, ya samu ci gaba da samun nasara a wannan. So ga waɗanda suke su ƙoƙarin su shiga AS Investment, this is the best time da ya kamata ku shiga, domin next ribar da aka samu idan aka tashi wani bull run ɗin, tare da ku za a raba wato wannan riban. Da wannan nake cewa sai an jima. Wato happy trading and goodbye.